Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.
Hadisai 130 akan aikin Hisba, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na uku.
Misalan aikin umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna da Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya yi a rayuwarsa. Hisba. Misali na farko, aikin Hisban Annabi sallallahu Alaihi wasallam, umarninsa da haninsa sallallahu Alaihi wasallam a ɓangaren aƙida da imani.
Hadithi na 48 daga Mutarrif ya ce, mahaifina ya ce, babana ya ce, na bi tawagar ƙabilar Banu Amir zuwa wajen Annabi sallallahu Alaihi wasallam, sai muka ce masa, kai ne shugabanmu, sai ya ce, a'a, shugaba kwata-kwata shine Allah mai girma da ɗaukaka. Sai muka ce, wanda ya fi mu daraja kuma ya fi mu kyauta. Sai ya ce, ku dai faɗi abin da ya kawo ku, ko abin da za ku iya faɗa ba tare da wahalar da kai ba, kar ku wuce iyaka, kada ku bari shaiɗan ya rinjaye ku. Abu Dawud ne ya rawaito shi. Darussan da ke cikin wannan hadithi na ɗaya, yadda sahabbai ke nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tsantsani wajen gudun kwarzantawa daga sahabbansa. Na biyu, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gudun yabo daga sahabbansa don kada shaiɗan ya kai su ga wuce gona da iri a cikin yabansa. Na uku, kai mutum zuwa ga matsayin da Allah ne kaɗai ya cancanta da shi da sunan yabo, daidai yake da shirka.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.